Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Haka kar ku manta da comment da liking har ma da share. Kuskuren baya kashi na 58. A kashi na 57 mun tsaya ne inda zuciyar abokan Jaguwa ke cike da nadama. Me za su ce wa hukuma? Me za su ce wa iyaye da 'yan uwa da abokan arziki? Lallai rana dubu ta ɓarawo ce, rana ɗaya ta mai shi. Yau dai ga su suna dab da shiga hannun hukuma. Yanzu kuwa ga ci gaba. Ba su ankara ba suka jiyo sautin muryar Jaguwa cikin tsinkewar zuciya da faɗuwar gaba ya ce, "Ku kwantar da hankalinku, babu wanda ya isa ya cutar da mu, insha Allahu akwai mafita. Ku dafa ni gaba ɗayanku." Cikin sauri kowannensu ya kai hannunsa kan kafaɗarsa suka dafa shi kamar yadda ya ce, tamkar walƙiya motarsu ta ɓace a kan titi. Jami'an tsaro da mutanen da hankalinsu ya karkata zuwa gare su sun sha mamakin ganin wannan abin alamara. Wannan wani sabon abu ne suka gani da ba su taɓa cin karo da shi ba. Sun sha haɗuwa da ɓarayi suna ɓacewa, amma wannan ya fita daban da na sauran tunda har motarsu ba su bari ba, bare ta zamo musu shaida. Wajen da motar take tsaye suka ci gaba da bi da kallo, kamar an ce musu idan sun ci gaba da kallon gurin, motar da mutanen ke ciki za su bayyana. Ikon Allah, lallai waɗannan ɓarayi sun sha bamban da sauran ɓarayin da suka saba ba ta kashi da su. Wani daga cikin jami'an tsaro ya faɗa yana sake shiga ruɗani da shiga tashin hankali mara misaltuwa. Jiki a sanyaye suka juya suka fara tafiya kamar waɗanda aka zarewa lakkan jiki, suka koma cikin motocinsu. Har suka bar gurin mamakin abin da ya faru suke. Su Jaguwa kuwa ba su tsinci kansu a ko'ina ba sai a kan titin Apo tsaye kamar yadda suke a kan titin Fafe. Cike da matsanancin mamaki kowannensu yake kallon Jaguwa, ganin ɓoyayyiyar baiwar sirrin da babu wanda ya sani a cikinsu. Hatta babban amininsa Anas bai san shi da wannan sirrin ba, kallonsa ya dinga yi kamar ranar ya fara ganinsa. Haka ma sauran, mu ci gaba da tafiya ko? Jaguwa ya magana kamar bai fahimci irin kallon mamakin da suke masa ba. Kamar cira umarni Iku yake ya sara masa, kana ya ci gaba da tafiya. Na sara maka Jaguwa, na kuma na sara maka. Kai ɗin na daban ne, sannan kai ɗin ɗan baiwa ne. Ashe ka san abin da ka taka, shi yasa kake ganin babu hukumar da ta isa ta ja da kai. Don Allah ka ɗan ba mu sirrin. Jubi ya faɗa yana sauke numfashi. Kamil ya ce, Yau dai mun tsallake rijiya da baya, Allah ka ci gaba da kare mu. Ai dole masu irin wannan sana'ar mu mu kasance a shirye saboda ɓacin rana irin wannan." Ya ƙarasa maganar yana duban su. Baiwa baiwa ne, shi bayan baiwa ma har da ƙwaƙwalwa gare sa na musamman. Mu dai don Allah ka shirya mu kamar yadda ka shirya kanka, domin wannan aikin ya wuce aikin ƙwaƙwalwa, ko ba haka ba friends? Suka haɗa baki gurin cewa haka ne. Shi dai Jaguwa bai ce uffan ba illa ciza lips ɗinsa da ya yi da ƙarfi, don bai san me zai ce musu ba. A ganinsa wannan sirrinsa ne, bai so sun sani ba, yanzu ma kamawa ta yi suka sani. Don a ce gabansa bai faɗi ba, tabbas babu makawa za su shiga hannun hukuma. Abin da ba zai so faruwarsa ba kenan. Da ya shiga hannun hukuma a raye, gara gawarsa ta shiga. Haka ma Anas da mamakinsa ya zarta na kowa, bai ce in ba bare mm, kallonsa kawai yake. Da wannan tattaunawan suka ƙaraso Kabusa Junction, inda suka iske 'yan sanda suna bincike. "Police again?" Jubi ya furta cike da damuwa.
Kai Kamil, ka yi ƙaryar rashin lafiya kamar yadda aka saba. Ok, an gama. Take ya zube jikin Jubi ya fara fidda numfashi sama-sama yana rawar sanyi. Suna gama ƙarasowa, da hannu ɗaya daga cikin polis ya nuna musu gefen titi. Suka gangara suka yi fakin, Jaguwa ya yi ƙasa da glass ɗin motar. Sannunku da aiki. Sannunku, daga ina kuke haka? Daga Kaduna muke, mun ɗauko mara lafiya ne za mu kai shi gida, ya ba su amsa tare da juyowa ya kalli Kamil da ke numfarfashi da rawar sanyi. Polis ya matso ya leƙa baya inda Kamil yake. Ɗaya bayan ɗaya ya ƙarewa fuskokinsu kallon tsaf yana duban hotunan 'yan fashin da aka bashi. Gaba ɗaya babu fuskokinsu a ciki, kuma dama abin da ya sa aka baza su akan titin kenan. Ganin babu ɗaya da ya yi kama da su ya ce, "Ku wuce, Allah ya bashi lafiya." Tun bai gama rufe baki ba, Iku ya figi motar a guje. Kamil ya miƙe ya zauna yana sauke ajiyar zuciya. Hotunan fuskokinmu da muka je gidan Sani Fefa ne a hannunsu, da alamun ana bincike a kanmu. Iku ya faɗa yana karya kwana. Lallai haka ne. Ka san Sky ya kira Jaguwa a ranar da muka je cewar polis sun je gidan bayan fitarmu. Aikin banza, Jaguwa ya furta alamun babu abin da suka isa su yi, saboda ya san kan aikinsa. Shi mutum ne mai matuƙar basira da amfani da ƙwaƙwalwa. Komai nashi da aikinsa a tsare yake yin su, fuskokin gare su bila adadi, duk wani sata da suke fita ba sa fita da fuskokinsu. Kowannensu da fuskar da yake amfani da ita, bare shi da fuskarsa ta musamman ce. Ƙarfe 1 daidai suka isa masaukinsu. Iku na gama yin fakin suka firfito. Kamil ya yi miƙa sannan ya gyara zaman rigarsa da hannun Jaguwa ya yi musu umarni su fito da Ajirebi. A tare suka fito suka nufi boot ɗin mota, suka buɗe suka fito da shi. Ya haɗa uwar zufa, numfashi ma da ƙyar yake fitarwa. Tsura masa ido suka yi. "Boss, ba zai yi mu shigar da shi haka ba, za a iya zargin mu," Iku ya faɗa. Dafa kai Jaguwa yana tunani, can suka ga ya cire 'yar saman rigarsa ya cillo musu. Sannan ya nufi cikin hotel ɗin. Suka saka wa Ajirebi suka jera da Iku suka shige. Bayan minti 10 Anas ya biyo bayan su, ɗaya bayan ɗaya suka dinga shiga har suka shige gaba ɗaya. A ɗakin Jaguwa suka haɗu gaba ɗaya, kowannensu ya yi cirko-cirko suna jiran Jaguwa. Ya kalli Ajirebi da ke durƙushe kamar mai neman gafara ya ce, "Yau baka san irin wahalar da muka sha ba, kasancewa kana rakuɓe a bayan boot, amma duk da haka za ka ji hakan a jikinka. Abin da nake so da kai yanzu, ka bari mu cimma burinmu cikin sauƙi mu rabu lafiya. Idan har ka ƙi barin burinmu ya cika a kan Galadima da Garin Malam, zan kashe ka har lahira." Ajirebi ya yi narai-narai da idanuwa cikin matsanancin tashin hankali. Kallo ɗaya za ka masa ka san baya cikin hankalinsa da natsuwarsa. Gaba ɗaya yanayinsa ya canza. Yes, haka nake nufi. Mu a lissafin da aka bamu mutum uku suka ci kuɗin, amma tun da kai ka ce mutum biyar ne, babu matsala, mun ji. Mun yi aikin mutum uku, kai kuma kana tare da mu za ka yi aikin mutum biyu. Daga yanzu ka fara tunanin yadda za a yi su shigo hannunmu. Idan kuma ka yi abin da suka gane akwai matsala, suka shigo da hukuma ciki, wallahi wallahi sai ka gwammaci mutuwa da abin da zai faru da kai. Well, ko ma hukuma ta sani babu abin da za ta iya, don mun fi ƙarfin hukuma. Yadda yake maganar haka yake tabbatarwa Ajirebi, don haka ne har cikin zuciyarsa sun fi ƙarfin hukuma kuma zai iya aikata masa komai. Muryarsa na rawa ya ce, "Kar ka samu damuwa, ba zan yarda su gane komai ba. Muddin dai za ku bar ni da raina da lafiyata, why not? Ai muddin ka yi abin da ka ce shi kenan, za mu saki ka ka yi tafiyar ka salin alin."
Jaguwa ya yi shiru na wani lokaci, haka ma ɗakin baka jin sautin komai sai na ƙarar AC da ke aiki a cikin ɗakin. Kafin daga bisani Jaguwa ya sallame su, kowannensu ya kama gabansa. Wasu suka nufi ɗakinsu domin yin wanka, yayin da wasu suka fita zuwa club ɗin hotel don shaƙatawa. Ciki kuwa har da Anas. Wani abin mamaki, hotel ɗin da ke tsaye a gurin. Wani mai aikin hotel ɗin da ke tsaye a gurin ya ƙaraso inda yake, yana cewa, "Yallaɓai, me za a kawo maka?" Anas na jinsa amma ya yi masa shiru, ya ƙi motsi. Ya ƙi motsa jikinsa bare bakinsa, ya ɗaura ƙafarsa ɗaya akan ɗaya yana girgizawa. Yana tunanin rayuwa, tausayin kansu yake ji sosai. Yana gani lokaci yayi da ya kamata su bar wannan aikin domin shi dai ya fara gajiya, sai dai ba zai fita ya bar Jaguwa ba. Yana jin idan ya bar shi zai iya rasa sa a cikin aikin ne, shi kuwa muddin babu shi tabbas shi ma mutuwa zai yi. Ganin shiru ya ƙi yin magana, ma'aikacin ya wuce sa ya je ya kawo masa kwalbar giya mai sanyi kamar na jiya ya ajiye masa a kan tebul ɗin da ke gabansa. Sai lokacin ya ɗago ya kalle sa, ya kalli kwalbar giyar da ke gabansa, haka nan ya ji yau bai ra'ayin shanta. Abinda Jaguwa ya yi ta fama ya raba sa ya ƙi kenan. "Ɗauke wannan abar a gabana, ka kawo min soft drink mai sanyi." "Ok sir." Ya ɗauka da sauri ya juya. Ya runtse idanun shi, sam yau baya jin daɗin jikinsa, wani irin sarawa kan shi ke masa kamar ana buga masa guduma. Bai sani ba ko yanayin da suka tsinci kansu ne ya sa shi jin matsanancin ciwon kai. Yana nan zaune ma'aikacin ya dawo ya sake ajiye masa Fearless energy drink. Jiki a sanyaye ya ɗauka ya buɗe ya tsiyaya a cikin glass cup ya kai bakinsa. Yana ayyana yadda zai yi convincing ɗin Jaguwa don dole su ajiye aikin nan. Shi dai yana komawa Lagos zai je ga mami ta nemo masa matar da zai aura. Daman ba shi da wacce zai aura, kawai dai ya faɗa wa Jaguwa ne yana da ita, don shi ma ya mai da hankali ya tsaida matar aure. Aure ne kawai abu na farko da zai fara canza musu rayuwa. Ko kowa bai amince da barin wannan sana'ar ba, lallai shi da Jaguwa za su bari nan kusa. Bayan kamar minti 30 Sky ya ƙaraso cike da girmamawa ya rusuna ya gaishe da Jaguwa. "Boss, barka da dare." "Barka, ya kake Sky?" "Lafiya lau boss," ya amsa yana shafa sumar kanshi. "Boss, ya komai dai yana tafiya daidai?" "You are the best Sky. Ka san kan aikinka, komai na tafiya daidai." "Na gode sosai boss, duk da taimakonka ne." Ya faɗa yana ɗan waiga gefen hagunsa. Nan ya ga Ajirebi durƙushe riƙe da hannunsa. Sosai ya yi mamakin ganin Ajirebi, don a tunaninsa idan sun gama karɓan kuɗin hannunsa ba su da abin yi da shi. "Boss, wannan fa me za a yi da shi? Ko ba shi ba ne cikon na uku?" Shi ne, cewa ya akwai sauran mutum biyu bayan shi. Jaguwa ya faɗa yana dafa kafaɗarsa. Kana ya miƙe tsaye ya ja shi suka yi hanyar waje ba tare da ya kulle ƙofar ba. Yana cewa, "Ya aka yi Sky, akwai magana ne?" "Normal boss, sai dai ya kamata mu yi sauri mu bar garin nan. Bincike ya yi tsanani a kanmu." "Kar ka damu, ba za su iya komai ba domin kuwa ba su da shaida a kanmu, sannan kai kanka ka san ba mu yi amfani da duk wani abin da za a gane mu ba." "Haka ne boss, ai kai ɗin mai basira ne." A hankali suka ci gaba da tattaunawa har suka ƙaraso inda Anas yake zaune cikin tsananin damuwa. Suka samu guri suka zauna suna dubansa, yayin da Ajirebi ya zabura ya miƙe tsaye yana tunanin yadda zai kuɓuta. Ya ɗauki wayarsa zai kira polis. "Ka san inda kake ne ko kuwa kiransa kawai za ka yi?" Ƙwaƙwalwarsa ta jeho masa tambaya, baka san a ina kake ba bare ka kira su ka faɗa musu. Wannan tunanin da ya yi ya sa ya yi sauri ajiye wayarsa a inda suka ajiye.
Ya koma mazauninsa ya takure jikinsa waje ɗaya cike da tashin hankali. Anas, tunanin me kake yi haka har muka zauna baka sani ba? Anas ya yi firgib ya dawo hayyacinsa, kana ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Rayuwa." Ya ba shi amsa da hakan yana rumtsa idanun shi. "Rayuwa?" Jaguwa ya tambaye sa yana dubansa. Sky ya miƙe domin jin abin da Anas ya faɗa, ya yi gaba kaɗan ya fito da kwalin sigari. Ya zari kara ɗaya ya kunna ya kai bakinsa. "Adnan!" Ya kira sunansa, bai amsa ba, ya ci gaba da kallonsa alamun yana sauraronsa. Na gaji da wannan rayuwar, mai zai hana mu barta mu tuba domin mu samu rabauta da kuma hawa tudun na tsira? Mu tuba, Jaguwa. Daga saurin ɗaga masa hannu Jaguwa ya yi. Za mu yi maganar idan mun koma gida, but for now ka dawo daidai, ba na son ganin wannan yanayin a fuskarka. Ka tashi ka je ka yi wanka. Yana gama faɗar haka ya miƙe ya ƙarasa inda Sky yake. Yana ganin sa ya saki sigarar hannunsa ya sa ƙafa ya murje. Suka ci gaba da zantawa har kusan ƙarfe 2 na dare. Da zai wuce aka sake fitowa da Ajirebi bayan an rufe masa ido, aka sake tura sa a bayan boot aka nufi Area 1 da shi. A bakin wani madaidaicin gida ya yi fakin. Iku da Sky suka fito suka shiga da shi. Ranar ya ga tashin hankali ganin idanun shi, sannan ya yi kwanan tashin hankali. Yadda ya ga rana haka ya ga dare. Da ya sani kuwa ya yi sa ya fi so babu adadi. Inda za a sake dawo da tarihin rayuwarsa da babu kuɗin wanda zai ci. Washe gari ƙarfe 1 daidai a gidan ta yi wasu Jaguwa da abokansa. Kallo ɗaya ya yi wa Ajirebi wanda ya fita hayyacinsa, sannan ya ce, "Kamil, ina wayarsa?" Kamil ya ciro ya miƙa masa. "Amsa ka kira ɗaya daga cikinsu, Galadima ko Garin Malam." Jikinsa na rawa ya amsa, ya yi dialing namban Galadima. Jubi ya amshi wayar ya sa a handsfree, kira ɗaya ya ɗauka. "Hello Ajirebi, wai kana ina ne? Jiya bayan mun gama waya na yi ta kiranka baka ɗauka ba, fatan lafiya." "Lafiya, kana ina ne yanzu?" Shiru Galadima ya yi kafin daga baya ya ce, Akwai abin da zan maka ne?" Ya faɗa saboda yanayin da ya ji muryarsa. Dama ƙit Galadima ya katse kiran. Jaguwa ya fusata, "Haka ake magana da mutum? Ga dukkanin alamu ba haka kuka saba magana ba. Allah ya sa bai fahimci wani abu ba," in ji cewar Anas. Jaguwa ya bugi tebul ɗin da ke ɗakin da ƙarfi wanda ya sa gaba ɗaya kayan da ke kai suka hargitse. Har mutanen da ke gurin, most especially Ajirebi, don tunin ya saki fitsarin wahala. "Wallahi ka kira sa ka yi masa magana yadda ya dace mu ci nasara. If not za ka baƙunci lahira yanzu. Ka yi haƙuri don Allah, kar ka kashe ni, zan yi magana da kyau. Ban yi wani abu da zai gane cewa akwai damuwa ba." Za ka san ba ka yi wani abu ba da zai gane. Oya, ka sake kiran, inda yake kawai muke buƙata. Jikinsa na rawa ya sake kiran layin tare da saka ta a handsfree. Cikin sa'a Galadima ya ɗauka, wani nan nauyin numfashi Jaguwa ya sauke. "Sorry, muna magana na ji motsin shigowa shine na katse. Na je na duba, ka san dole yanzu mu dinga be careful saboda waɗannan 'yan iskan mutanen." "Haka ne," Ajirebi ya faɗa yana sake danna tashin hankalin da yake ciki. "Kana ina ne yanzu? Ina son na zo na same ka don gaba ɗaya a tsorace nake." Wata mahaukaciyar dariya ya kwashe da shi. "Tun baka je hannu ba ka fara tsorata? Ai ka manta da inda nake kawai don ba zan faɗa maka ba inda nake ba. Kai dai ka faɗa min kana ina na zo. Nan nauyin ajiyar zuciya Ajirebi ya sauke domin rasa abin da zai ce. Jaguwa ya amshi wayar ya katse yana kiran sunan Sky. "Kai mana tracking ɗin inda yake." Nan da nan Sky ya amshi lambar ya fara aikinsa da ya fi ƙwarewa a kai. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gane inda yake, ya ɗago a tsanake ya dubi Jaguwa. "Boss, yana ma kusa da nan, yana Area 11." "Good.
Fito da hotonsa. Ajirebi ya fito da shi ya nuna musu. Suka amshi wayarsa suka ɗauki hoton Galadima da wayarsa, don wayar Ajirebi iPhone ce mai Face ID. Ba zai yiwu su tafi da wayar ba, dole sai da fuskarsa za ta buɗe. Location ɗin unguwar da tracking ya ba su suka bi. Tafe-tafe har suka iso ƙofar gate ɗin gidan. A kulle, alamun babu kowa a ciki. Anya kuwa gidan ne? Tabbas gidan tracking ya nuna mun. Wannan gidan babu alamun akwai mutum, hasali ma garƙame yake. Bari na sake dubawa. Ya maida idanun shi akan system, bayan minti 5 ya ɗago kansa. Allah boss, gidan ne, duba ka gani. Jaguwa ya kalla ya sake kalla. Tabbas gidan ne, don haka ya fito daga cikin motar ya jingina jikinsa da motar tare da crossing leg ɗinsa yana duban gidan a tsanake. Kafin a hankali ya fara shawagi a gurin har kusan awa 2. Babu wani wanda ya fito daga cikin gidan ko wanda zai shiga. Ya tsaya cak yana jan tsaki, sannan ya buɗe gaban motar ya shiga, ya zauna ya yi baya da kujerar. Yanzu boss ya za a yi? I don't know. Ya faɗa yana rumtsa rikitattun idanun shi, wani duhu ne ya sarƙe ƙirjinsa, zuciyarsa na sake bushewa. Yanzu da bai tsaya ya amsar wa yaran nan dukiyarsu ba, da a ƙarshe sai sun yi bara a bakin titi. Kai, mutane babu imani a ransu, an kashe musu mahaifi, ba ku bar su sun ji da wannan raɗaɗin ba, kuka danne wa yara dukiyarsu. Wannan wace irin rayuwa ce fi sabilillahi? Har kusan ƙarfe 4 suna gurin, Jaguwa na zaune a cikin motar kamar gunki. Takun tafiya suka ji ta glass ɗin motar, ya hango wani matashi. Bai tsaya ba sai a ƙofar wannan gida ya ciro mukulli daga cikin aljihunsa ya buɗe gate mai layi-layi, don daga waje za ka iya hango haraban gidan. Ya shiga ya maida ƙofar ya kulle ya bi hanyar baya. Me ka fahimta a nan? Sky ya ɗan yi shiru na saƙon 2 yana nazari, sannan ya ce, da alamun akwai mutum a cikin gidan. Ɓadda kama aka yi ta hanyar kawar da hankalin mutane. Shi yasa idan za a fita sai a kulle ta baya. Hakan ba zai sa mutane su fahimci akwai mutane a ciki ba. Yana rufe bakinsa mai gadin ya fito ya zauna a kan ƙaramin benci ya ciro wayarsa yana dubawa. Cike da jarumta suka fito gurin mai gadin suka nufa. Jaguwa ya miƙa wa mai gadin hannu, shi ma ya miƙa masa suka gaisa. Don Allah ko Galadima na ciki? Kai tsaye suka tambaye sa domin tabbatar da sun san shi. Su waye ku? Ya tambaye su shi ma. Abokinsa Sani Fefa ne. Mai gadin ya yi shiru yana tunani, can ya ce, ku kira sa tukunna, don bai faɗa min za a zo neman sa ba. Kenan yana ciki? Ƙwarai kuwa yana ciki. Amma ba zan bari ku gansa ba sai da izininsa. Don haka ku kira sa, zai kira ni sai na buɗe muku. Mai gadi ya faɗa yana ƙoƙarin komawa mazauninsa. Wani kallon ka kama kanka Sky ya yi masa, sannan ya ɗaga rigarsa sama kaɗan. Bindiga idanun mai gadi ya ci karo da shi, ya zaro ido waje, ya durƙushe ƙasa bisa gwiwowinsa. Ku yi haƙuri, ai ban san ku ba ne. Kun ga ba sai kun kira sa ba, ku zo ku shige kawai. Allah ya ba ku sa'a. Cikin rawar jiki ya buɗe musu suka shiga. Can za ku bi, akwai ƙofar da za ta kai ku inda yake. Suna gama jin bayaninsa suka amshi wayarsa, sannan suka tura sa cikin ƙaramin ɗakinsa suka rufe. Sannan suka nufi hanyar da ya nuna musu. A hankali suka iso bakin wani iron door. Suka yi knocking. Galadima da ke zaune riƙe da jarida ya miƙe tsaye ya dawo bakin window ya tsaya. Ya yaye labulen kaɗan ya leƙa ya ga mutum biyu a bakin ƙofa. Bai san kamanninsu ba, hasali ma ranar ya fara ganinsu. Don haka ya ƙi buɗewa ya soma kiran layin polis. Za ka buɗe mana ƙofar cikin girma ne ko za ka ɓata mana lokaci ne? Yana jin su ya ƙi buɗewa, gashi lambar polis yana kira sun ƙi ɗauka. Nan ya fara neman layin Alhaji Sani, cikin sa'a ya ɗauka. Don Allah Alhaji Sani, ka taimake ni ka kira min polis, ga su nan sun zo gurina.
Idan ka bari muka ɓalla ƙofar muka shigo, za mu fanshe wahalarmu. Cikin Galadima ya ɗuri ruwa, sai dai ya ƙi buɗewa. Suka yi amfani da ƙwarewarsu suka ɓalla ƙofar, suka gansa yayin da ya yi mutuwar tsaye. Ya tsaya yana kallon su saboda tsananin tsoron da yake ciki. Da ƙyar yake fitar da numfashi. Suka shiga suka rufe sa da duka, sai da ya daku sosai sannan suka nuna masa bindiga. Ina kuɗin marayu? Tambayar da Jaguwa ya yi masa kenan. Babu musu ya faɗa musu inda suke. Suna cikin motata, a ƙasan motata na jera su. Wai ku masu wayo, wannan kuɗin ba za ku ci su ba, ko kun cinye su sai na tabbatar da an dawo da su. Haka ne boss, yanzu motar tana ina? Tana bayan gida. Suka tasa ƙeyarsa da bindiga suka yo waje da shi. Ƙaryarku ta ƙare, sauran wancan ɗan iskan shegen azzalumin. Gaba ɗaya zuciyar Galadima cike take da tsoro har suka isa inda motarsa take. Jikinsa na rawa ya buɗe motar ya dinga zaro dalolin kuɗi. Suna tsaye a kan shi har ya fito da su gaba ɗaya, ba su bar shi ba. Suka tasa ƙeyarsa suka wuce da shi, suka haɗa shi da Ajirebi, suka ɗaure su, sannan suka kama gabansu suka bar su da Sky da Iko. Da misalin ƙarfe 11 na daren ranar, Jaguwa yana kwance a kan makeken gadon hotel ɗin da suke, murɗaɗɗen jikinsa sanye da fararen kayan bacci. Wando da riga, ya lulluɓe rabin jikinsa da abin rufa yayin da jikinsa ke fitar da wani sihirtaccen ƙamshi. Tsadaddan turarensa Flower Power, wanda ya yi oda daga Amerika. Turaren na da sanyin ƙamshi da kama jiki, yana matuƙar ƙaunar turaren. Tun da ya shigo garin Abuja bai zauna ya huta ba, bare ya sami damar rumtsa idanun shi domin bacci ko ya sami damar kiran Tanwir. Sai yau da ya san yana daf da kammala aikin da ya kawo sa. Amma duk da hakan bai yi tunanin kiransa ba, amma zuciyarsa na maƙale da tunaninsa. Ya dai kira amminsa kafin ya kwanta, ya ji muryarta da lafiyar 'yan uwansa. Ya rumtsa idanun shi, fuskarta ta shiga yi masa gizo a cikin ƙwaƙwalwarsa, cike da murmushi tare da shigewa jikinsa tana kissing ɗin nipples ɗinsa. Sauran buɗe idanun shi ya yi a cikin hasken da bai gama haskaka ɗakin ba. A hankali ya soma motsa lips ɗinsa. Tanwir, ya furta sunanta yana jin wani irin sauyi a sansar jikinsa. Kin yi nasarar fisgo zuciyata da soyayyarki, why Tan? Ya yi tambayar kamar tana jikinsa, ya gyara kwanciyarsa, ya lalubo filo ya maƙale a ƙirjinsa yana sake jinta a tare da shi. Nan take jikinsa ya fara kaɗawa, ya lula duniyar tunaninsa. Ai kafin ka ce mai jijiyarsa ta miƙe samɓal. Da sauri ya dawo hayyacinsa. Don Allah Tanwir, ki yi haƙuri, ki bar ni, ki bar zuciyata ta huta haka. Duk da ina tsananin buƙatar ki, zuciyata na cike da yunwarki. Ina tsananin buƙatar ki, amma da wahala na same ki a rayuwata, sannan da wahala na mallake ki a rayuwata. Rayuwata bata dace da ke ba. Idan na aure ki na cutar da ke. Zan sake yin kuskure akan kuskuren baya. Ki yafe min budurcinki da na amsa. Ire-iren sambatun da ya dinga yi kenan yana jin kamar tana jikinsa. Kasa rumtsawa ya yi, sai faman juyi yake. Jijiyarsa ta dinga harbawa da sauri da sauri alamun tana buƙatar abincinta. Ya kai hannuwansa duka ya dafe ta yana rarrashinta, amma sai turjewa take, ita dai lallai sai ta ci abincinta. Wayyo Allah, wai me haka ne? Ya tambaye ta yana miƙewa zaune. Ya kunna wutar ɗakin yana tuhumar kansa. Gashi yanzu ya ɓallo wa kansa ruwa. Ya zuba ma jijiyarsa ido kawai yana kallon yadda take sake miƙewa. Ya haɗiye wani busasshen miyau da ya tsaya masa a maƙoshi. Haba mana, ka yi haƙuri, na san kana buƙatar Tanwir, amma ka taimake ni ka yi haƙuri. Ka ji? Tanwir, kar ki hukunta ni. Da wasa na sako tunaninki. I'm very sorry. Laifina ne, bari na yi wanka. Ya ɗan ji dama.
Ya faɗa cikin mawuyacin hali don gaba ɗaya jikinsa da muryarsa sun canza da matsanancin sha'awa da soyayya abin ya haɗe masa biyu. Yana gama magana ya fara controlling ɗin kansa, yana kawar da tunaninta, amma abin ya gagara don ji ya yi ta sake dawo masa. Ya zabura ya sauko. "I love you more than my life, but please leave my side." Haba, wannan wani irin naci ne? Ya soma zariya a ɗakin, hannunsa na cikin wandonsa yana shafa jijiyarsa don ta kwanta, amma ta ƙi. Kawai ya ji hawaye ya cika idanun shi. Na ce ki yi haƙuri. Yana gama faɗar haka da sauri ya faɗa bathroom ya saka wa jikinsa ruwa. Ya daɗe ruwa na sauka a jikinsa, sannan ya fito ya ɗaura towel ya kwanta ya ci gaba da juyi. Sai goshin asuba bacci ɓarawo ya sace sa ba tare da ya sani ba. Da ƙyar ya tashi ya yi sallah, yana idarwa ya koma ya kwanta, wani bacci mai nauyi ya ɗauke sa. Satin Jaguwa ɗaya a Abuja, still bai kira Tanwir ba har sai da ya yi kwana 10. Sannan ya kira ta da misalin ƙarfe 1 na dare. Tana ganin kiransa ta ɗauka da sauri, muryar tana rawa ta ce, "Hello Adnan ɗina." Wani irin zuru ya ji a gaba ɗaya ilahirin jikinsa kamar an jona masa wutar lantarki. Sha'awarta da ke ɗawainiya da shi a cikin kwanakin ta tashi. Cikin sanyayyen muryarsa mai tsananin kashe jiki da tsuma zuciyar wanda aka yi dominsa, ya amsa mata da "Na'am, me kike yi har yanzu baki bacci ba?" Daɗin jin muryarsa ya sa kawai ta fashe masa da kuka. A hankali ya rumtsa idanun shi, baya jin kukanta, kukanta yana ɗaga masa hankali. Ya dinga sauraron sautin kukanta, ƙirjinsa na bugawa da ƙarfin gaske. Tunaninka ya hana ni sukuni da walwalar yin bacci. Kullum kana raina, ina maka addu'a Allah ya tsare min kai. Har azumi na yi da na filfili, amma kai ko a jikinka za ka iya komai ba tare da ni ba. Ta ƙarasa maganar tana fashe masa da kukan shagwaɓa. Wannan kukan jin daɗin muryata ne ko? Ta ci gaba da kukanta ba ta ba shi amsa ba. Zuciyata ba za ta iya sauraron kukanki ba a halin yanzu da take cikin damuwa. Bari na kashe wayar gaba ɗaya, idan kin daina kuka zan kira ki. Kafin ta yi wani yunƙuri tunin ya katse kiran gaba ɗaya, dama don ya ji lafiyarta ne, ya gani ko idan ya ji muryarta zai rage jin yanayin da yake ji a kanta. Ta sake fashewa da wani sabon kuka. "O Allah Adnan, Allah ya sa kar ka kashe ni." Ta faɗa tana goge hawayenta, kana ta soma bin layin. Amma shiru, bai shiga ba. Aƙalla ta kusa minti 30 tana neman layinsa bai shiga ba. Switch off ake ce mata. Babu yadda ta iya, ta haƙura ta kwanta, sai dai tunaninsa ya hana ta runtsawa. Jaguwa ya shiru a tsakiyar yaransa yana lissafa yadda garin malam zai shigo hannunsu. Sosai suka yi busy a cikin satin, ko Ammi bai sake waya da ita ba. A halin yanzu sun shirya yadda za su kama shi. Tuni Sky ya nuna unguwar garin malam yake da zama cikin shirin hauka domin samo musu bayani. A lokacin da su Jaguwa suke riƙe da Galadima da Ajirebi suna harin garin malam. A wannan lokacin headquarters na 'yan sandan jihar sun haukace domin neman hanyar da za su kama su, musamman ma'aikatan da ke ɓangaren kwamfuta, cike da ƙwarewa suke aikinsu. Sai dai duk iyakacin bincikensu sun yi, babu wata hanya da za su iya kama Jaguwa da yaransa. Ɗaya daga cikin ƙwararrun masu sarrafa kwamfuta ya ɗago ya dubi mai gidansu. Gaskiya sir, waɗannan ɓarayin ƙwararru ne, sun san abin da suke yi. Abu na farko, fuskokinsu gaba ɗaya an duba babu shi a cikin kwamfutar sadarwa. Haka zalika ba su yi amfani da layin gurin neman Alhaji Sani Fefa ba. Kai tsaye suka doshi gidansa, haka Alhaji Usman. Gashi yanzu a binciken garin malam ne next target ɗinsu. Tunda Alhaji Sani ya kira cewar sun runtsa amininsa Galadima. Har yanzu ba a san inda yake ba. Tun bayan da ya kira sa yana neman ɗauki, an kira layinsa a kashe.
Abin da zan iya cewa a yanzu, a dakatar da bincike a kansu sai mun shirya sa. Ban gane sai mun shirya ba, CP ya faɗa yana goge gumin da ya tsatsafo masa. Sa mutanen nan suna da matuƙar wayo, gashi da alamun akwai sihiri a jikinsu. Motocin polis uku ne suka bibiye su har suka cin musu a satin da ta wuce a Jirebi, sai dai abin mamaki suka wuce da Ajirebi, sai dai abin mamaki a gabansu motar ta ɓace. Kaga dole na ce kama su sai an shirya. CP ya sake shirshe gumi da ke tsatsafo masa. Kana ya yi shiru yana nazarin maganarsa. Sauran ma'aikatan da ke tsaye a gurin gaba ɗaya shiru suka yi domin rasa madafar dafawa. Shi yanzu CP ya fi tunanin akwai abin da mutanen biyar ɗin nan suka yi wa 'yan fashin nan har suke bibiyar su, tunda dai ba su kaɗai ba ne a garin Abuja. Aminai biyar kuma duk an bibiye su banda mutum ɗaya wanda shi ma yana ƙarƙashin kulawarmu ne. Me ya haɗin su da su? Lallai akwai lauje a cikin naɗi. Akwai wata a ƙasa kuma babu wanda za su ba su wannan amsar sai mutanen nan biyar. Yana gama faɗar haka ya juya da sauri ya fita a ofis ɗin zuwa ofis na musamman wanda aka killace garin malam. Ya ja kujera ya zauna yana fuskantarsa. Me kuka shuka a tsakaninku? Ku biyar ɗin nan akwai abin da kuka yi, ina son sanin meye shi. Idan kuma ba za ka faɗa min ba, yanzu yanzu ka tashi na maida ka gidanka. A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudu. Ni Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.